Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya, wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai kuma ta hau girgiza kai, ai babu wani dogon tunani ma tabbas abin da yake nan. Ga shi ba a san asalin yaro ba ma kar ka ɗau ‘yarka ka ba shi a zo gaba ake ji. Tunda kin ga su iyayen da suka riƙe shi tsakani da Allah ma bai bar su ba ballantana kuma matar da take ikonsa idan ya aure ta ai sai abin da ya yi. Iyakar ɓaci rai Hajiya ranta ya ɓaci a rayuwarta ta tsani cin amana da duk wani abu da zai shafe ta. Iya zamansu da mutanen nan ba su taɓa ganin wani abu da zai nuna cewa ba su ne suka haife shi ba. Amma ya rasa ta inda zai saka musu sai ta kashe musu ɗan nasu ƙwaya ɗaya. Ai ko in dai tana numfashi hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Aure da Safwan da Amra kamar an yi an gama in dai ita ta haifi abban nasu. Miƙewa ta yi tsaye ta ce, na gode sosai da wannan labarin da kika zo da shi. A yau ba sai gobe ba. Zan nuna mishi ni ke da iko da ɗana da jikokina. Zan kira iyayen Safwan ɗin su zo a tsaida maganar rana. Don ba zan yarda jikar tawa mafi soyuwa a gare ni ta faɗa hannun da za mu zo muna da na sani ba. Shi yasa aka ce tsintacciyar mage. Allah ya kyauta. Amin ta ce tana sakin murmushi ba tare da ta bari Hajiyan ta ji ba. Sai ta miƙe ta gyara zaninta sannan ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi 5,000 cif ta ajiye a gefe. Ga shi Hajiya a ci goro. Kallon kuɗin Hajiya ta yi ta girgiza kanta, gaskiya ba zan karɓi kuɗinki ba, a wani dalilin? Ta ƙura mata ido da kallon da take nuna kamar tana son karantar yanayinta. Da yake gogaggiyar mace ce sai ta yi saurin wayancewa ta ce, haba Hajiya kar ki ɗauki wannan kuɗin da wata manufa ko ɗaya ba abin da kike tunani ba ne. Tun kafin na zo na yi niyyar siya miki goro don ni wallahi ɗaya na ɗauke ki da Hajiyata. Don idan ba mai son ka ba, babu mai zuwa ya same ka akan abin da ya shafi ahalinka. Ki ɗauki wannan kuɗin a matsayin kyauta daga ɗaya daga cikin ‘ya'yanki. Ki sa min albarka don Allah. Jinjina kai Hajiyan ta yi don ba ta da bakin magana kuma sai kawai ta ce Allah ya yi albarka na gode. Amin ta amsa sannan ta yi mata sallama ta fita. Mama na hango ta ta buɗe ƙofar mota tana jiran ta ƙaraso don har ga Allah hankalinta ya kasa kwanciya akan abin. Da hannu ta nuna wa direba alamar ya shigar da kayan sannan ta zauna a wajen zamanta. Albishirinki goro. Mama ta amsa, sai dai kana jin yadda muryar tata ta fita. Za ka gane kamar akwai ɗan tsoro-tsoron abin da kunnuwanta za su jiyo mata. Komai dai an gama, don Hajiya ta tabbatar min a yau za ta kira mahaifin yarinyar. Sannan za su aiko wakilansa su zo a sa musu rana, kin ga kowa ya huta kenan. Kaɗa kai mama ta yi sannan ta ce, me kika faɗa mata da ya fusata ta haka? Me na faɗa mata kuwa bayan gaskiya? Na faɗa mata waye Sultan a wajen ku na kuma ba ta labarin komai. Na tabbatar da ban bar gurbi ɗaya a cikin kanta da zai ba ta damar tunani ko sharri aka masa ba. Sai ta ba wa mama labarin komai ba tare da ta rage komai ba. Ta rikice sosai ta fara faɗa. Haba yaya Umma, ya za ki yi haka? Wannan sam bai kamata ba. Kin ga dalilin da ya sa ake cutar ki ko? Ke sauƙin kai shi kenan kina kallo za a kashe miki ɗanki, kina wannan tsoron naki. Amma ai da ba ta haka aka yi ba, ta yaya za a yi kenan? Lokaci fa tafiya yake, kin ga idan fa baki koyi yadda za ki yi tackling problem tun da wuri ba, wallahi a ciki za ki dinga kwana. Ni dai na yi abin da nake ganin shi ne daidai kuma ba komai ya sa ni yin hakan ba, sai dan na ga hakan shi ne daidai. Sannan kuma na ɗauka Safwan ni ma ɗana ne zan iya zartar da komai a kansa. Amma idan hakan bai miki ba to Allah ya baki haƙuri da na shiga abin da ba ni da iko a kai. Ta ƙarashe tana kallon window alamun ba ta ji daɗi ba, ki yi haƙuri ni ba da wata manufa na faɗa ba shi kenan. Ta ce ta kuma ci gaba da zuzuta abin har sai da mama ta yarda hakan shi ne daidai. Da suka koma gida ta saka ta ta kira Sultan akan ta tambaye shi. Ta kuma kira sai dai amsar da ya bata kai tsaye ta sa ta sake gaskata maganar Hajiya Umma. Da farko ta tambaye shi ya karatu, sannan ta ce ko ya san abin da ke tsakanin Safwan da Amra. Kai tsaye ya ce mata i, dan shi bai gane komai ba. Ai kuwa ta rufe shi da faɗa ta kuma faɗa mishi abin da bai taɓa tunanin za ta iya faɗa mishi ba.
Ba sunayen da ta kira shi da shi ba ne suka fi damunsa. Cewa da ta yi baya son Safwan, yana so ya ga bayansa ne ya fi ɗaga masa hankali. Ya yi ƙoƙarin fahimtar da ita abin da take tunani ba haka ba ne, amma sam ta ma ƙi ba shi damar hakan. Ta ce kuma ya je don ta tabbata saƙo ya riski gidansu Amra tunda hakan ya zaɓa. Hankali a tashe ya isa gidan ya kuma tsaya ya kasa motsawa yana jin yadda sautin kukanta ke fita a hankali. Jin kamar motsi ya ɗago kansa da sauri. Umma ce a tsaye gabansa fuskar ta babu yabo babu fallasa ta ce masa ka yi haƙuri Sultan. Kowane bawa da ka gani a duniyar nan da tashi kalar jarabawar. Wannan yana cikin taka kalar jarabawar. Ina fatan za ka karɓe ta hannu biyu ba tare da ka matsa da tunanin me yasa hakan ta faru da kai ba. Haƙiƙa Allah ne shaidata. Na so tarayyarku da Amra. Ina kuma so har yanzu ba wai na daina ba ne. Sai dai dukkaninmu a ƙarƙashin ikon Hajiya muke. Dole ne duk abin da ta yanke mu bi idan har muna son ganin daidai a rayuwarmu. Ba wai kuma don mun yarda da abin da aka samu wasu suka je suka faɗa a kanka ba. Sai don kasancewar ta uwa a gare mu. Sai ta juya ta fara ƙoƙarin barin wajen, ka yi haƙuri wata rana sai labari. Na gode Umma. Ya ce yana murmushi sannan ya ce ko me aka faɗa a kaina gaskiya ne Umma. Ba ni da kowa hasali ma ban san waye ni ba. Sai dai ban taɓa jin hakan a matsayin wani abu da zai hana ni rayuwa mai inganci ba. Na san Ubangijin da ya halicce ni ya fi ni sanin dalilin da ya sa ya ƙaddara min rayuwata a haka. Ina kuma gode masa bisa ga ni'imomin da ya lulluɓe rayuwata da su. Madalla da kai, Allah ya yi maka albarka. Ciki ta wuce ta dangana da ɗakinta na kwana don tana buƙatar hutawa. Tun bayan kiran Hajiya da ta yi wa Abba, ta kuma jaddada masa akan lalle-lalle duk abin da ya rage masa a ƙasar nan ya kammala shi nan da ɗan lokaci kaɗan ya tattaro ya dawo gida. Sannan ta kuma jaddada masa auren Safwan da Amra ba fashi. Ta kuma ba shi labarin abin da aka ce a kan Sultan ɗin.
Ya yi mamaki sosai, sai dai daga shi har Umma ba su yarda Sultan zai iya aikata cutarwa ga kowa ba. Balle Safwan da duk suka shaida da irin yadda suka shaƙu da junansu. Saboda haka ya tara yaran nasa ya sanar da su abin da mahaifiyarsa ta ce. Ya kuma ba wa Amra haƙuri ya roƙe ta da ta yi musu biyayya insha Allahu za ta ga daidai a rayuwarta.
A hankali ya taka ya shigo cikin falon. Ta ɗaga kai ta kalle shi da sauri girgiza mata kai a hankali yana murmushi. Murmushin da kallo ɗaya za ka yi masa ka gane na dole ne. Abin da yake cikin zuciyarsa ba ƙarami ba ne sai dai bai nuna karaya ko girgiza ba. A natsansa yake fuskar nan tasa na sake nuna cikarsa da kamalar nan tasa da ke sake dulmiya ta cikin kogin sonsa. Ba shi da bakin da zai iya ce mata komai a yanzu. Shi dai burinsa ɗaya ta fuskance shi ta kuma gane dalilin da ya sa ya yi duk abin da ya yi. Kuma ta karɓi zaɓin iyayensu ta yi musu biyayya domin shi kam yanzu
akwai wani lissafi da ya sake masa a ƙwaƙwalwar kansa. A da yana ganin duk mutanen duniya iri ɗaya. Irin mama, su Daddy da mutane masu girma da daraja mafi girma a idanunsa. Sai dai labarin da bayin Allah da yake jin su sosai a ransa suka bashi na dangane da rayuwarsu ya ƙara tsorata shi da al'amarin mutanen duniya. Bai ji haushin mama ba ko kaɗan, don ita ɗin uwa ce har gobe a gare shi. Ba a taɓa fushi da uwa, komai ta yi sai dai a yi mata addu'a.
A yi kuma yi ƙoƙarin fahimtar da ita. Mace komai tsufanta akwai lokacin da ba ta iya tunani straight da brain ɗinta. Idan idonta ya rufe takan manta komai da kowa har wasu matan za ka ji sun ce wa miji me ya taɓa yi musu. Har zai wuce ta tsaida shi ta hanyar kiran sunan shi. Ya Sultan, sai ya tsaya. Ya juyo yana fuskantar ta. Tasowa ta yi ta tsaya daga gabansa idonta ya kalla ya ga yadda suka ɗaga alamun ta sha kuka ta ƙoshi. Tausayin dukkaninsu ya kama shi daga ita har shi suna kan bigire ɗaya ne sai dai babu chance ɗin kasancewarsu ma'aurata har abada. Ko ba don Safwan da ya zama a tsakiya ba, ko don rashin sanin asalinsa, ya san ba kowa ne zai ba shi aure ba. Ya Sultan. Ta sake kiransa ganin yadda ya tafi tunani sai ta ɗora. Me yasa kowa ya kasa fahimta ta? Kowa ya ƙi bani dama. Yanzu ba zamanin da ake auren dole ba ne. Na faɗa ba na son shi amma an ƙi a gane why. Tafiya kaɗan ya sai ya tsaya yana fuskantar ta a hankali cikin sanyin murya ya ce saboda iyayenmu suna da damar zaɓa mana abin da suke ganin shi ne daidai a rayuwarmu kuma ba mu da damar tambayar su don me. Kin san me yasa?
Saboda su su ne iyayenmu, ba za su taɓa zaɓa mana abin da suke ganin zai cutar da mu ba. Saboda haka mu yi haƙuri, mu yi wa iyayenmu biyayya. Na ji, dole ne biyayya ga iyaye, amma wannan fa kai ne da Hajiya kuka tsara abinku. Kai ka fara, Hajiya ta ƙarasa maka. Wanda kake iƙirarin kana yi domin shi, ya san kana yi? Bai sani ba. Shi kansa idan ya sani na san ba zai taɓa goyon bayan ka ba. Ba shi kaɗai ne yake da chance a rayuwa ba. Ba shi kaɗai ne ba zai iya ɗaukar rasa abu ba. Ni da kai da mutane da yawa wannan abun zai shafe su. Aside that kuma, ai kai ma mutum ne, kana da zuciya kamar yadda yake, kana da right as a human being. Ka samu abin da kai ma kake so, me yasa sai shi koyaushe? Me yasa? Saboda shi ya fi cancanta da samun komai. Saboda shi ɗin waye? Ta faɗa da ƙarfi. Saboda shi shine Safwan, wanda Sultan zai iya haƙura da komai saboda shi. Ya ba ta amsa a gajarce. Ranta ya ɓaci. Ta rufe hannunta sannan ta kalle shi kallo cikin ido ta ce, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba shi ne abin da nake so ka ce ba. Ina so ka ce ne saboda ya taimaka maka kai kuma kake so ka nuna wa duniya yadda ake rama alkhairi ko? To bari ka ji. Ba haka ba ne daidai. Ba zai yiwu ku ci gaba da game ɗin da ku Ba zai yiwu ku ci gaba da game ɗinku can kuka santa a tsakaninku ba da ni ba. Na faɗa ba na son shi ba kuma zan so shi ba har abada. Zan kuma maimaita masa a gabansa ya sani idan na ɓoye masa kuke yi. Sai ta wuce shi da sauri ta shiga ciki ta bugo ƙofar da ƙarfi.
Dafa kan shi da hannunsa, Afra ta taso tana share hawayen da ke bin fuskarta. Ya Sultan, don Allah kar kai punishing heart ɗinku da abin da ba shi ne ba. Don Allah, Afra, ya zan yi? Idan ma babu Safwan, ni fa ba cikakken mutum ba ne. Ba ni da dangi, ba ni da kowa, wa zai yarda ya bani aure? A zamanin nan ana fifita nasaba fiye da addini.
Amma ai Umma da Abba ba haka suke ba. Idan har ka amince, za su yi supporting ɗinku kuma na san za su yi ma Hajiya bayanin yadda za ta fuskanta. Ba za ki gane ba Afra, ki min alfarma ɗaya don Allah. Try your best ki ga kin kwantar mata da hankali. Ki zama a side ɗinta don Allah.
Okay, ta ce tana wuce shi, a ranta tana ayyanawa how strong his heart is. Kana jin ciwon abu amma saboda kafiya irin taka da wani dalili marar tushe za ka cuci kanku. Tana shiga ɗakin Amra ta taso ta rungume ta tana sakin kuka. Kowa ya ƙi fuskanta ta. Kowa ya ƙi bani dama, sai cewa ake na yi biyayya. Don kawai ya ga ina son shi yasa yake min haka ko? To zan nuna masa I can do without him. Kuma ba zan auri Safwan ɗin ba. Da ƙaton kansa kamar faufau. Danne dariya Afra ta ci gaba da kwantar mata da hankali, ta ce ta bari su koma sai su samu Hajiya su yi mata bayanin komai. Yadda take son Amran ta san za ta fuskanci komai.
Dare ya tsala sosai, baka jin ƙarar komai sai room heater ɗin ɗakin da ke fitar da sauti a hankali. Daga can ƙuryar ɗakin ya shimfiɗa sallayar goshinsa a ƙasa, yana kai kukansa wajen mahalicci. Ya sani shi ne kaɗai zai iya yaye masa abin da yake ji, da ya danƙare masa a zuciya. Ya cunkushe duk ƙofofin da ke cikinsa. Yana buƙatar lokacin da zai yi jinyar zuciyarsa sosai domin rabuwa
Domin rabuwa da abin da ka ƙwallafa rai ba ƙarami ba ne. Idan ya ce abin baya damunsa ya yi ƙarya. A da yana tunanin zai iya holding, amma yanzu ya ƙaryata kansa. He is breaking into pieces, kuma baya jin broken pieces ɗin nan za su dawo su sake forming junansu har ya kuma ba su wata dama.
Bai san iyakar daɗewar da zai yi a wajen ba, ya san dai ya duƙufa sosai wajen gaya wa Allah damuwarsa. Har sai da ya dinga jin kamar babu saura mai amfani, mai numfashi a duniyar daga shi sai abin da yake yi. Baya jin motsin kowa da komai, zuciyarsa ta cika da tsoron Allah. Har ya so ya manta da damuwar da ke damunsa, daga haka ya ɗauko Alƙur'ani mai girma. Ya ɗora da karantawa yana jin duk abin da ya danne zuciyar na barinsa a hankali. Lalle babu babban magani a duniya kamar karatun ayoyin Allah. Akwai saka nutsuwa da kwantar da hankali, shi yasa a duk lokacin da ka ji abubuwa sun caɓe maka, ka shiga ambaton Allah za ka ga komai ya zo da sauƙi.
Da safe ya tashi yana jin wani irin sakayau.
Irin kamar an ɗauke masa wani babban nauyi haka yake ji. Ya shirya kamar yadda ya saba. Yana tsaye gaban dressing mirror yana fesa turare, yana kallon yadda fuskarsa ta yi fayau kamar wanda ya kwanta jinya ya tashi. Adnan ya shigo da cups biyu a hannunsa suna fitar da tururi. Sai da ya miƙa masa ɗaya sannan ya zauna a saman gadon yana kurɓar nasa a hankali. Gefensa Sultan ya dawo ya zauna, shi ma riƙe da nasa cup ɗin. Ya kai bakinsa a hankali don rabonsa da ya sa wani abu a cikinsa bayan ruwa ya manta. Zafin tea ɗin ya taimaka wajen warware masa hanjin cikinsa. Ya sha sosai sannan ya ɗan jawo tray ɗin da plate ɗin pancake ya kai ya ɗan ci kaɗan. Dan ba fan ɗinsa ba ne, ya goge bakinsa da tissue. Ya yi hamdala sannan ya ce, "Ya za a yi ne, school zan koma gaba ɗaya fa." Kallon sa Adnan ya da sauri ya ce, "A wane dalilin? Saboda abin da ya faru ko?" Ito kusan dai yana da alaƙa da hakan. Ka ga na farko I need to concentrate sosai saboda wannan part ɗin. Shi ne hardest part ɗin da za mu yi a school. Last 3 months ɗin nan za su yi zafi sosai. So zan zama so committed, sannan zan dinga kwana wataran a school ɗin dole. Sai kuma me? Sai kuma maganar mu da Amra tana buƙatar space from me saboda ta yi moving on. Ta yi facing abin da ke gabanta. Idan muna crossing ma juna it will be hard. Very hard for both of us, kuma hakan zai iya samar mana matsala duka. Shi yasa nake so kawai na yi moving can, hakan zai fi. Girgiza kai Adnan ya yi, "Wannan ba solution ba ne, ni sam ban yarda da wannan ideas ɗin naka ba. Akan me ga gida kuma za ka koma wani school? No, gaskiya. Ka yi tunani akan komai, za ka ga hakan shine daidai, shine maslaha. Ba na son Umma ta sake shiga irin situation ɗin jiya. Look how disturbing she is. Na san ba lallai jiya ta samu bacci ba ma wallahi. Hankalina ba zai kwanta ba idan irin hakan na ci gaba da faruwa kuma a duk a dalilina. Ni ban ga wani daidai a nan ba, in fact tafiyar taka ita za ta sake sa Umman a damuwa."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.